Khutuba za ta yi bayani, magana ne akan khataru wasa'ilil ittisalatil haditha fil mujaharati bil ma'asi, haɗarin waɗannan hanyoyi na zamani, abinda ake ce ma wato abin nan hanyoyi na sadarwa wajen ba da gudunmawa a wajen bayyana mummunan sabo. Allah muke roƙo ya tsare mu daga koda ƙaramin sabo ne bare mummuna. Kafin mu ci gaba, gab da shigowa ta nan nake duba wani bayani wanda babu ko shakka ya shafi al'umma, domin kamar yadda aka sani, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Duk abin da ya shiga ciki, to yana ƙoƙarin yin abin da zai iya yi gwargwado bakin iko. A yan kwanakin nan mun samu wata ƙadiyya da ta zama hadithul majalis na wani bawan Allah sojan ruwa da ake cewa Seaman Abbas, wanda ya yi laifi ko aka ambaci ya yi laifi, aka tsare shi kusan shekara 5 zuwa 6 yana tsare, wanda matarsa ta yi tattaki zuwa wani gidan rediyo da ake cewa Brekete Family a ƙarƙashin wani Ahmad Isa, in na faɗa daidai. To babu ko shakka duk wanda ya ji wannan zai tausaya kuma zai jinjina abin da ya faru. Sai dai ɗazu nake gani a program ɗinsu ina kan hanya cewa wannan soja, alhamdulillahi, an samu an sako shi. Bayan an sako wannan soja, sai labari ya biye baya cewa wannan soja ba kaɗai sako shi aka yi ba, sai da aka haɗa mashi da kora aka sallame shi a hali da yake ciki na rashin lafiya hankali da kuma rashin lafiyar gangan jiki. Irin waɗannan matsaloli idan sun taso, ba kaɗai za ka kalle su da idon tausayi ba, ko a'a da idon ɓangaranci, za ka kalle su da kowane ɓangare. Na farko dai, muna cikin waɗanda muke jinjinawa shi wannan Ahmad Isa na Brekete Family, domin idan ba dan maganar ta zama canca kwato ba, wannan soja Allah kaɗai ya san da zai fita, saboda mantawa za a yi da shi. Kamar yadda yanzu haka in ka kai ziyara prison za ka ga mutane bil asharati da ɗaruruwa ma, ba gomomi ba, suna nan a ajiye, wato ba a kula da al'amarinsu ba, ba su ma san matsayinsu ba. Wannan yana daga cikin sakacin hukuma a ƙasarmu. Wannan kuskure ne. To wannan soja Allah ya kawo masa mafita dalilin matarsa da ta kawo koke. Wannan koke da ta kawo ya taimaka magana ta fatsama. Wannan ya janyo dalilin sallama shi dai daga kulle shi da aka yi. To amma wannan magana kora, to magana ce da take da haɗari ga wani mutum ya ce zai shiga ciki. Me dalili? Sojoji da navy da army ko police ko wane ne suna da tsare-tsarensu wanda kila ni ban sani ba, kai ma baka sani ba. Suna da dokokin da idan an taka za su hukunta mutum hukunci mai tsanani. Idan za ka yi wa soja adalci, to a ƙasar nan ma iya cewa su suka rage da tarbiyya da ladabi a cikin dai ma'aikata. Eh, su suka rage da tarbiyya da ladabi, domin tsakani ga Allah idan muka auna su musamman da 'yan sanda, za mu ga abin ba ɗaya ba ne. Su soja har yanzu sojojin ne su, kuma idan aka ce suna da tsari, suna da dokokinsu, to babu ko shakka akwai buƙatar a yi masu adalci, kar a yi masu saurin shishigi a kan sha'aninsu. Mu abin da muke cewa shine, babu ko shakka sojoji, navy ne, army ne, dukkan ku da air force da sauransu, mun shaida ku mutane ne ku masu ladabi, mutane ne ku masu tsari, kuma kuna bin ƙa'ida. Abin da muke fata daga wurinku shine ku yi wa mutane cikakken bayani, wai menene haƙiƙanin laifin wannan soja, wannan Seaman Abbas? Menene laifin da ya aikata haƙiƙatan? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, menene doka ta tanada a tsarinku? Kora ne, ɗauri ne, hukunci ne? Yana da kyau a yi wa mutane bayani, ba kaɗai a ga wani hoto ba, wani da farar riga, wani riƙe da takarda, cewa wannan an sallame shi. Wannan zai sa al'umma su munana muku zato, su yi zaton ƙila kun zalunce shi ne.
Alhali kuma ƙila kuna da dalilai da zai sa a kore shi. Don mu muna goyon bayan wanda ya saba da irin sabawa da ta cancanci kora, a hukunta shi, a kore shi din, saboda kada ya ɓata wannan aiki mai daraja. To amma kowane ne, muna fatar a yi masa adalci. Wannan shine kiran mu, a yi masa adalci. Sannan a lura da yadda al'amura suke. Yawan ba yara horo, matasa, a aiki na sanin makami da yaƙi, kuma daga baya a kori mutum, akwai haɗari ga ƙasa, akwai haɗari. Ya kamata a yi tunani. Akwai hanyoyi da dama da za a yi abin da ya kamata. Ba ma zargin hukumar Navy da ƙetare iyaka, tun da ba mu san haƙiƙanin abin da ya yi ba, kamar yadda shi kuma ba za mu yi wata magana a kansa ba illa mu taya shi murna da Allah ya sa ya fito daga ɗauri. Sannan mu roƙa masa Allah a matsayinsa na ɗan uwanmu, Allah ya bashi mafita. Ita kuma wannan mata tashi da ta jajirce, ta tsaya tsayin daka, muna roƙon Allah ya saka mata da alkhairi. Wannan Brekete Family, Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda suke yi daidai, Allah ya taimake su a kai. Inda suke yin kuskure, Allah ya ba su iko su gyara. Babu ko shakka ba wani mutum da ya wuce kuskure, ko wane ne shi. To don haka muna kira ga tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa jami'an tsaro gaba ɗaya, a tsaya a duba al'amarin wannan soja, a yi masa adalci, a san menene haƙiƙanin abin da ya faru. Kada a bar mutane cikin duhu, tunda yanzu matsalar ta fita waje, ta wuce iyaku da shi, ta zama har da al'umma. Batun wani ya buɗe baki ya ce wai civilian su daina sa baki a harkar soja, ai bai taso ba. Sojojin nan ai ƙannenmu ne. Kaga ko al'amarin su ya dame mu. Ni da nake magana da kai ina da ƙanne biyu a Navy, ubanmu guda. Kaga ko ni baka cewa ba ruwana, ko ba ka ba? Abin da ya faru da wannan gobe yana iya faruwa da su. Ya za ka ce ba ruwana? Ai ƴaƴanmu ne muke haihuwa muke ba ku su. A ce ba ruwanmu? Mu haifi ƴaƴa mu ba ku su yi aiki, ku ce ba ruwanmu? Akwai ruwanmu mana. Abin da ya shafi soja akwai ruwanmu. In an cuci soja, za mu tsaya haƙƙin sai fita. In soja ya yi cuta, za mu tsaya a tabbatar an karɓi haƙƙi a hannunsa, saboda mu 'yan ƙasa ne. Duk wanda yake wa ƙasa aiki, har shugaban ƙasa, shi ma ai public servant ne, al'umma yake wa aiki. Bai yiwa abin da ya shafi shugaban ƙasa a ce ba ruwanmu. Sojoji, akwai ruwanmu da sha'aninku, don an ɗauke ku ku yi mana aiki ne. 'Yan sanda, akwai ruwanmu cikin sha'aninku. Don aka magana cewa ba ruwanmu ai ba taso ba, magana ce da ta shafe mu. Kuma wannan maganar da ake yi, ai ƴaƴa gare shi, ko ba haka ba? Mata gare shi. Mecece makomar rayuwarsa? Mecece makomar lafiyarsa? Shekarun da ya kwashe yana wannan aiki, yaya makomar wannan lamari? Duka shi yasa muka ce a tattara a duba. Ba mu goyi bayan ku ba, ba mu goyi bayansa ba, amma a duba wannan abu a bisa adalci, a yi abin da ya dace. Allah ya ba da iko. Wannan gaba ta farko kenan fa. Idan mun koma abu na biyu, muna amfani da wannan dama wajen ƙara tunatar da gwamnati. Gwamnati, ba za mu daina magana akan gwamnati ba. Muna tuna muku halin da al'umma suke ciki na tsananin ƙuncin abinci.